Shi ko dattijo Magaji Ɗantiye mai shekarun da suka tasamma 100 a duniya yana daga cikin shugabannin matsafa a Kwatarkwashi a lokacin da ba su karɓi musulunci ba fiye da shekaru 50 da suka shuɗe. Ya yi mana ƙarin bayani a game da tsafe-tsafen wancan lokaci.
Ka ga dai dutse nan, ka ga dai duk wata sai mun kama kaza 100.
Duk wata?
Duk wata, ka ga shi kwance, ka ga shi nan kwance. Sai mun kama kaza 100. Yaro shi ya ga ko ɗan ko aka sai yanka nashi kaza wurin. Aka gama annan.
A wancan lokaci?
Eh, a wancan lokaci.
To me yasa?
Tsahi ne, a ba me yasa? Tsahi ne na shekara, dole in ba shi ba dole sai shi muka yi. Muna da tsahin Wuliga, tana can gaba da gidan sarki. Wuliga sunanta ita ma. Wani abu ke ciki mai kamar dodo, in ya tashi hitowa. Akwai lokacin da aka je wurin tsahin, aka yi tsahin, aka je aka yi magana, ta ce ba ta hitowa, ta hito sai ta ci mutum guda. Wani ya ce ta hito, mai rabon ganin baɗi ya gani. Da ta hito wata sanda gare ta ga kai haka. Da ta iska ya bugo, ta zo ta soka sandar ga dutse, kamar ta sa ga rai. Ga kanta abin ga yake. Wani ɗaki ne kamar gani ka ga ba san faɗa ba. Ɗaya.
Ina ji.
Ɗaukar maiki kuma. Ana ɗaukar maiki. Mu masu wanga tsahin ganin nan, annan noma, annan tsahi, tsahin kuliga, tsahin kurjedu, ko kurutu da kurjedu da wuliga.
Duka al'adu.
Duk al'adu ne. Tsahi tsahi ne. Tsahi tsahi ne.
Dukansu.
Eh. Kowane tsahi ne, kowane hitowa ya kai cikin dutse. Masu yawo, masu kiba na kiba. Har da makiyaya gare. Ya yi dutsen ga, in ya hito kamar tarin dutsen ga da wani kai haka. Abu ne za ka gani ya tafi, koyon duwa za ka gani za a sha haka gice. Ba gani yana ƙasa yana bisa.
Wannan dutse.
Eh.
Ba Kangama.
Ba Kangama, eh.
Zamuna a wancan lokaci an yi abubuwa na surkulle da abubuwa ne waɗanda dai ba a tonawa dai na tsafi.
Na tsafi, eh.
To a bayan da abubuwan suka faru, mutane suna iya zuwa su yi abin da suka ga dama a kan.
Lahiya lau a zo a zanna, lahiya lau.
Ko ni nan ina iya zauna?
Kana zama.
Dattijon Alhaji Magaji Ɗantiye bai tsaya a nan kawai ba, sai da ya yaba wa Sardaunan Sokoto Sir Ahmadu Bello, wanda ya ce a zamanin mulkinsa na Firimiyan jihar Arewa ya musuluntar da yawancin arnan Kwatarkwashi, duk da kasancewar shi da wasu masu ra'ayi irin nasa ba su musulunta ba a wancan lokaci, sai daga bisani suka karɓi shahada. To a yanzu haka akasarin jama'ar ƙasar Kwatarkwashi musulmi ne.
Allahu Akbar. اللهم ربنا ولك الحمد. Allahu Akbar.
Sallar Juma'a kenan a babban masallacin Juma'a na garin Kwatarkwashi,